Da ya tabbatar da mutuwa ta zo gare shi, dan ya tuba, Allah ba zai karɓa ba. Ai irin tuban da Fir'auna yake na a cikin Alkur'ani, ya tabbatar mutuwa ta zo sai ya furta kalmar shahada. Shine sai aka ce a yanzu ne za ka yi da ka tabbatar mutuwa ta zo gare ka, ai lokacin da zai amfane ka ya wuce. Saboda haka yasa idan mutum rashin lafiya ya tsananta gare shi, dan ka kwanta baka da lafiya, idan kana ta istighfari Allah yana karɓa. Wannan shine wasiya da yafi dacewa ka yi wa mutumin da kaga alamar mutuwa ta zo gare shi: wane, ka yawaita istighfari. Duk sa'ilin da ya nemi gafaran Allah, Allah yana karɓa. Amma annabi ya ce, inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah yana karɓan tubar bawa in dai bawa bai kai ga shakuwar mutuwa ba. Da zaran an kai ga shakuwar mutuwa, shi kansa mara lafiyan ya san zai mutu. Tablugu ruhuhu ra'sa khalqihi, lokacin ne rai ya iso makogwaro. Wa zalika waqtul mu'ayana. Idan rai ya iso makogwaro, to an iso lokacin da mutum zai iya ganin mazauninsa a aljanna, kuma zai ga mazauninsa a wuta. Da zaran rai ya iso makogwaro, kaga mutum yana shakuwar mutuwa, to a daidai wannan lokaci ne alladhi yara fihi maq'adahu min aljanna aw maq'adahu min an-nar. Al-imam al-Qurtubi ya ce a daidai wannan lokaci za a nuna mar mazauninsa a aljanna, a nuna mar mazauninsa a wuta. Fal mushahidu li tulu'i shamsi min magharibiha misluhu. Saboda haka sai al-imam al-Qurtubi ya ce idan rana ta bullo ta yamma, sai mutum ya ce ya musulunta, ai musuluncinsa lokacin ya wuce. Kamar wancan ne da rai ya iso makogoransa ya ce ya tuba ga Allah, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Wa ala haza yanbaghi an takuna taubatu kulli man shahada zalika aw kana kal mushahid lahu mardudun ma'asha. Saboda haka sa duk tubar da mutum zai yi a wannan lokaci, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Kuma duk wata ibada da zai yi, duk wani aiki na lada, idan mutum ya aikata shi, Allah ba zai karɓe shi ba. Kaga kenan ya gwada cewar akwai lokacin da rana za ta daina fitowa bisa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci.